أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kawo hujja. Misali, kaga ko kuna muƙabala ko tattaunawa da wani, kana ta kawo hujja. Misali, a ce hujja ake son a kawo akan wani abu na addini, ka shiga Bakara, ka shiga Nasi, ka koma Suratul Kahfi, Suratul Haji, ka kawo dalili, ka shiga Bukhari, Muslim, Sunan Abu Dawuda, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, ka shiga tafsiran nan su Sa'adi, Bagawi, Tariri, Aisar Tafasir, Saboda Tafasir da sauransu, ka kawo hujja akan wani abu da kuke makabulantar juna a kansa. Wannan shi muke son mu yi bayani a taƙaice akan abin da shi Abdulgani Annabi ya kawo a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 42, babi na biyu, yake cewa duk wanda ya ga yana kawo hujja a cikin mafarki, to lallai hakika zai samu hujja a bayyane, biya zai mafarkin zai tabbata kamar yadda ya yi shi. Musamman ma in ya zamanto tsakanin wani mutum suke hujjar musante ne ya tsakanin suna musantar junansu. Matuƙar ya kawo hujja daidai, in Allah ya mai muwafaƙa, har a bayyanan zai zama mai kawo hujja, zai ilimi na addini mai yawa wanda zai samu dalili da zai iya kare kansa, ya riƙa kare gaskiya akan ƙarya. Assalamu alaikum.